Muna dawowa ma ba za a ƙara sallah a ciki ba. Za mu raba ta shi rumfuna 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 za mu raba ta. Sannan za mu idi, filin idi zai koma can filin ma'a. Da yardar Allah kuma muna ga 'yan kasuwa wanda aka rushe wa shaguna da kantina da waye, to in mun zo program ta kansu za mu fara yi, domin kowa sai mun dame da inda a ƙwace mai, kuma mun ba shi tallafi ya je ya gina abin da zai gina.
Nan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Cewa ne ina gaya musu Gawuna Iskom yana kuna ɗan gora. Saura Idris ya zo daga al'ummar Kana. Muna gaya musu cewa Gawuna zai zo, suna ɗauka kamar ba mu da lafiya. To sai yau gashi nan sun tabbatar cewa Gawuna is coming ɗin. Tunda duk inda ga 'yan Kwankwasiya hankalinsa a firgice yake, dan ya zama ya to da wani a firgice muka to ce yanzu zan raga shi unguwa.
Ana ta cewa kuna ta sa ranakun da za a yanke hukunci, kun ce a baya 28 ga wata, yanzu an ce 7 ga wata, gashi duk sun zo sun wuce, kun ce zai ƙaraso, har yanzu bai ƙaraso ba.
A'a, ai ba haka ba ne. Ita wannan kotun dama wata 3 za ta yi. 15 ga watan nan an ba ta lokaci ta gama komai ta kai. In ma bata yanke ba, sati mai zuwa dolen ta za ta yanke. Kuma mu ne da nasara ai ba ma wai cewa kaza da kaza, kowa ya san shari'a, ya san kotu, sai sun zazzauna sun tattauna sannan za a yanke hukunci.
Ita shari'a fa mace ce da ciki, kar kuma ta zo ta ba ku mamaki da kuke ta wannan.
Ai wannan mun san inda za ta haifa, mun san abin da za a haifa, namiji za a haifa, Gawuna za a haifa. Wannan shari'a Gawuna za a tabbatar da shi, shine gwamnan mu, shi muka zaɓa kuma shi Kanawa suka sani. Da yardar Allah kuma muna ga 'yan kasuwa wanda aka rushe wa shaguna da kantina da waye, to in mun zo program ta kansu za mu fara yi, domin kowa sai mun dame da inda a ƙwace mai, kuma mun ba shi tallafi ya je ya gina abin da zai gina.
Kenan ƙwace guraren da aka gina su ba bisa ka'ida ba sai kun sake dawo da abin kenan.
Ai filin idi ma an daina sallah a ciki, muna dawowa ma ba za a ƙara sallah a ciki ba. Za mu raba ta shi rumfuna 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 za mu raba ta. Sannan za mu idi, filin idi zai koma can filin ma'a, dama ai wajen gari ake sallah idi.
Wannan a ra'ayinka kake faɗa ko kuma a ra'ayin gwamnati?
Ai wannan abun a ra'ayin gwamnati ne wannan, hakan ma za mu yi domin jin haushin abin da aka yi wa talaka. To an daina sallah a nan, can wajen gari za a je a sallah, haka sai dai su mutu. Dama an ba da shugaban jam'iyya an ce an watsa an suma.
Ba za ku yi haƙuri ba duba daga gwamnati ta fara aikace aikace, gari duk ya ɗau seti, ku dawo ku bi gwamnati?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Aikin da ta yi gwamnatin Kano ta an yi asarar kuɗi sama da biliyan 100, an zo ana wani aikin da ciyaman ma zai yi.
Gashi yanzu to ta zo tana raba tallafi na biliyan 5.
Yanzu fa muka zo fa da abokina fa kana ga ɗaga ma shinkafa kwano ɗaya da masara kwano ɗaya aka bashi. Kuma wannan mutumin da ya zo a su taimaka mai ba su taimake shi ba. Da aka zo bikin sa 5,000 aka bashi. Shekarar sa wajen 12 a cikin harkar ta Kwankwasiya ba abin da yake amfana.
A ai dama yana yi ne don kishi ne.
To kishi shi ma yanzu da ya ce ba siyasa fa ake fa duniya fa ba lahira ba, kana ji ya faɗa da bakinsa, kana kallon sa ka san yana buƙatar a taimaka mai, amma ba su taimake shi ba. Nan zai kana kallo ba mu da gwamnatin nan, ka gani kana ganin na ga a natse nake, amma fa shi bai shinkafa ya zo ba kwano ɗaya da masara kwano ɗaya da rabi an bashi.
Domin rage raɗaɗi.
A to wani rage raɗaɗi za a yi, yana da iyali da ƴan jama'a, mu ma kanmu tambaya za mu in ya samu ya ruwan ma ya ba mu, to shi ma bai ƙoshi ba, ina ga mu abokanan sa muke tare da shi.
Wane saƙo ke da shi a ƙarshe?
Ni na ga al'ummar Kano su kwantar da hankalinsu fa, Gawuna fa yana kwanar ɗan gora, dab yake da shigo garin Kano.